'Yan uwa masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Duba da wasu kalamai da mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai yayi, na ga cewa ya kyautu mu ƙara nazari sosai game da tsaron Najeriya, in haska mana wani abu wanda ya ɓoyu ga da yawa daga cikin mutane. Matsalar tsaro na ƙara taɓarɓarewa a Najeriya. Wannan ba a iya a jihar Kaduna ba, hatta Zamfara yanzu muna jin labarai marasa daɗi na ƙara fitowa. To, waɗannan matsaloli na tsaro, idan muka duba su da idon basira, muka waiwaye daga yadda abin ya fara da yadda ya taho, da irin ƙarfin soji da Najeriya take da shi, da kuma ƙarfin da su 'yan bindiga da 'yan ta'adda 'yan uwansu suke da shi. Mun ci bambanta ne a bisa istilahin mutanen. Kun san idan suka ce 'yan bindiga, suna nufin irin ɓarayin daji da sauransu. In suka ce 'yan ta'adda kuma, suna nufin waɗancan masu yi da sunan addini, saboda a cikin hakan akwai wani abu da ake nufi. Amma in banda haka, dukansu 'yan ta'adda ne. Asali ma waɗannan ɓarayin su suka fi cancantar sunan 'yan ta'adda, saboda suna zub da jinanen mutane, suna ɗeba dukiyoyinsu ba da wata manufa da suke tikewa zuwa gare ta ba. Waɗancan da suke yi da sunan addini 'yan ta'adda ne, amma kuma a iya kamanta su da cewa kamar irin jahilai, jahilai waɗanda suke, ko a ce masu tsatsauran ra'ayi, ba ma za a ce masu tsatsauran ra'ayi ba, a ce waɗanda suka wuce gona da iri, wato gulatu kenan. Wannan sunan ya fi dacewa da su, amma dai dukansu 'yan ta'adda ne. Ina nufin in za a tafi akan wannan yaren sai an bambanta. To, waɗannan ɓarayin su suka fi cancantar sunan 'yan ta'adda sama da waɗancan masu yi da sunan addini, tare da cewa gaba ɗayansu 'yan ta'adda ne a addinin Musulunci, jinanansu ya halatta domin masu tada zaune tsaye ne a cikin al'umma. To, duka ɓangarori guda biyun, idan muka duba yadda ƙarfinsu yake da yadda salon faɗa da su yake tafiya a Najeriya, da abubuwan da ke fitowa na bayanan sirri daga gurare daban-daban, kama da kan waɗanda ke cikin gwamnati da waɗanda ke wajen gwamnatin, da waɗanda suke jami'an tsaro ne, da waɗanda suke fararen hula ne, da waɗanda sun yi ritaya, da dai abubuwa, duk ɓangarorin da aka ambata maka da waɗanda ma ba ambata ba, babu shakka za ka iya fita da sakamako mai ƙwarin gaske game da matsalar tsaron Najeriya. Kafin mu ce komai, ga wata mata da take labarta irin tashin hankalin da aka jefa yankinsu a ciki, ta yadda mazajensu sai dai su shiga dazuzzuka su kwana a daji, su kuma an bar su a wulaƙance ba cikakken muhalli. Yau su je nan su kwana, gobe su je can su kwana, suna barace-barace saboda an kore su daga muhallinsu. Bari ku saurari zantawar da manema labarai suke da wannan matar.
Shekaran jiya mun tai ƙasa, mun ka tai a guje mun ka baro garin nan. Yawanci mazan mu na can ma ga daji suka kwana, abinci bai ishe mu ba, an ƙone muna gidaje, an kasan muna rayuka. Mutum wanda an ka kasan muna karkaran mu gaskiya ya hi 30. Kura a gama lahiya hanyar rijiya. Gari wanda an ka wace ke gari 20 ne. Kuma duk muna nan mun shigo cikin birni, muna tare ɗauke da marayu, kuma muna nan zanna wurin ga muna biɗa a taimako, ana taimaka mana. Wani bi abincin a kawo gare mu, wani bi ba a kawowa gare mu. Kuma mazan mu ba su ga hannun mu, suna can ƙauye, suna can tsare da ƙauye, kuma dai ba gida suka kwana ba, ba su ma kula da mu. Muna nan cikin gari, mun shiga gari muna bara, ana taimaka mana da sadaka abinci da sadaka sutura da hohe ne aka bamu wurin kwana. Yau in mun kwanta nan, gobe mun ka tashi nan ma dai abun dai tun ana ɗaukar 'yan gudun hijirar dai cikin gari, yanzu dai har dai da dai sun dai abun ganmu. Kwana nan tashi nan, sutura ma bata ishe mu ba, kuma ma abincin ma ba mu da shi, an ƙwaƙƙone muna gidaje. Yanzu ga karkarar mu wallahi in ka tai ko kaza ba ka samu, duk an kore muna su. Abincin ma ba shi ya wadaci kowa balle ka mace kowa. Muna cikin lalurori, a tausaya muna. Ba mu san halin da muke ciki ba, sai a hankali. Yanzu nan da muke wurin ga wani na da ɗa biyar, wani na da ɗa shidda. In an ka kawo ma, in an ka baka abincin ka ba ɗan ɗanka, haka nan za ka yi ni ka kwana haka nan dai. Muna nan dai muna ta roƙon Allah. Ɗana bakwai suna can ne, ga wasu nan gabana, wasu na can ne na baro inda masaukin mu yake. Wanda ma taimaka maka ka gode, ka yi godiya, Allah ya biya shi, ka yi gaba. Ina taimaka mana kan wallahi ƙwaran gaske.
To, yanzu kuma bari mu saurari zantawa da BBC ta yi da mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i, wanda a cikin bayanan da zai za ku saurara a yanzu, za ku ji yadda ya kokanta akan matsalar tsaro da yadda ya ba da labarin cewar tuni sun aikawa da su waɗannan hukumomi na jiragen ƙasa cewa su daina aikin dare, saboda suna da rahoton cewa 'yan ta'adda suna shirya za su kai hari a waɗannan hanyoyi, da dai wasu bayanai waɗanda suke nuni da akwai wata alamar tambaya a cikin wannan batun, wanda daga ƙarshe zan faɗi wani abu da muka hango Sakamakon wasu maganganu da El Rufa'i ya faɗi a baya da na yanzu. To amma gabanin haka, ku saurari wannan zantawa da aka yi da shi, domin ku da kanku za ku fahimto abubuwa da dama.
Eto, wasu daga cikin wayanda aka kama ɗin an yi magana da 'yan uwansu, wasu kuma sun kira sun ce suna nan lafiya kuma ana lura da su, amma su barayin har yanzu ba su nuna suna son a ba su kuɗi ba, domin wayannan ba barayin garkuwa da mutane ba ne wanda aka saba da su. Wayannan 'yan Boko Haram ne suka haɗa hannu da barayin aka yi wannan aikin. A tunaninmu kila gwamnati za su ce ta biya diya, ba wai su kira iyalan mutane ba, don har yanzu dai banda mutum ɗaya da muka ji labarin an tambayi kuɗi, ba su tambayi kuɗi ba. Kuma jami'an tsaro suna nan suna duba inda suke, kuma in Allah ya yarda za su zagaye su su ɗauki matakan da ya kamata. Amma ka san kamar yadda aka saba, gwamnati kullum tana sa rayukan ɗan adam a kan wani abu. So idan ba an samu an fitar da wayannan mutane da aka yi garkuwa da su ba, ban tsammanin sojojin sama da na ƙasa za su ɗauki wasu matakai ba.
To yanzu ya za ku yi? Za ku biya kuɗin fansa ne ku karɓo su ko yaya?
A'a, mu gwamnatin jihar Kaduna ba ma biyan diyya, kuma ba za mu biya ba. Mu a ganinmu wannan abu ya faru ne domin mun sha rubuta wasiƙu ma kamfanin jirgin ƙasa na Najeriya. Mun rubuta musu wasiƙu biyu, mun ce su daina tafiyan dare, domin muna da masaniya, mun samu rahotanni cewa 'yan Boko Haram sun shigo kuma za su yi bomb wanda zai fasa jirgin ƙasa. Na biyu, sojojin jirgin sama, Air Force, domin wannan abu da suka ji labari, sun je sun yi base a Katari, nan da helicopter zai iya sauka har da inda za su sha mai, domin in wani abu ya faru su yi sauri su je wurin jiragen ƙasan. To amma da daddare wannan ba zai yiwu ba. Duk waɗanda suka yi wannan abu, wato sun zo a shirye, sun daɗe suna shiryawa, kuma sun san ma jirgin da za su je su ɗauki manya-manyan mutane da sauransu. Saboda haka babban magana ce wanda ya kamata dazuzzukan nan da 'yan ta'addan nan suke, aje a saka musu bom, duk wanda ke dajin nan a kashe shi. Wallahi idan ba a yi wannan abu ba, wannan abun ba zai tafi ba, kuma wannan abu zai iya tayar da Najeriya gaba ɗaya, domin yadda mutanen nan suke samun kuɗi, yadda suke bugan ƙirji, ba sa tsoron hukuma, ba sa tsoron soja, me yasa ba za a je inda suke a karkashe su ba? Mun san inda suke, kowa ya sani. SSS suna ba da rahotanni kullum da kullum, ga inda wannan suke, ga wayan Dogo Gide, ga abin da yake shiryawa. Abin da na zo na kawo ma shugaban kasa korafi kenan, kuma na ce wallahi idan ba a ɗauki wayannan matakai ba, mu gwamnoni dole mu ɗauki namu matakan mu kare al'ummarmu. In ma za mu shigo da wasu daga waje ne su zo su yi mana wannan aiki, wallahi za mu yi.
To ko shugaban ƙasa ya baka tabbacin cewa za a ɗauki wani mataki?
Shugaban ƙasa ya tabbatar min da cewa zai ɗauki matakai, kuma za a kawo ƙarshen wannan abu cikin 'yan watanni.
To waɗannan bayanai da ya yi game da tsaron Najeriya da abin da ya ambata na cewa yana ya ba mai girma shugaban ƙasa shawara game da a ƙone dazuka, a ruwan wuta akan 'yan bindiga, wannan ba shine ra'ayin ko mu ce faro a ga Nasir El Rufa'i na wannan ra'ayi na ganin bayan 'yan ta'adda ba. A yau inda yana da yanda zai ya ƙone duk wani ɗan ta'adda a Najeriya, to da ya aikata. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Ba shakka yana ɗaya daga cikin mutanen da zamu iya cewa matsalar tsaron Najeriya ta tashi hankalinsu sosai da sosai. Bari mu sanya muku wani tsohon jawabi da shi Nasir El Rufa'i ya yi a wata zantawa da aka yi da shi a wani zama na tattauna lamuran tsaro a jihar Kaduna, ko mu ce a Najeriya gaba ɗaya, ya yi a lokacin da wani ya miƙe ya ce shi ɗan Amnesty ne. To jawaban da Malam Nasiru El Rufa'i yayi, ina ganin in kuka saurari waɗannan tsofaffin jawaban kuka haɗa da na baya, ba kwa buƙatar ma sai na faɗa muku, watakila wasu ku za su iya gano abin da na gano.
Na je na ga shugaban ƙasa domin in ba da shawarwarin abin da ya kamata, domin ni a ganina wannan 'yan ta'addan an san abu biyu game da su. Na ɗaya, a daji suke, kuma babu wani mai gaskiya a dajin nan. Na biyu, kashe mutane suke, dukiyar al'umma suke ɗauka. Saboda haka bai kamata a bar su haka ba. Yadda aka tayar ma Boko Haram, haka ya kamata a tayar musu, A shiga dazuzzukan nan a kashe su, ba wai a jira sai sun kama mutum a bi su ba. Mun ba da shawarwari wanda gwamnatin tarayya ta ce za ta duba, domin ni a ganina yau in za a sa sojojin sama a cikin sati ɗaya ko biyu su bi dazuzzukan nan su riƙa bombing wa'annan 'yan ta'addan. Sannan sojojin ƙasa da 'yan sanda su jira su, duk wanda bom bai kashe shi ba in ya fito a gama da shi, wallahi wallahi za a yi maganin abin nan. To amma menene damuwan gwamnati? Damuwan gwamnati, na ji daɗi da kace daga Amnesty International kake. Damuwan gwamnati shine ku irin ku masu cewa kuna kare hakkin ɗan adam, ku ne za ku fito ku ce sojoji sun kashe farar hula. A tsaya in gama. Ina faɗa haka ne domin in gaya maka irin tunanin da muke yi da kuma yadda su sojojin su kansu suna jin tsoro, su ce to in muka yi haka a ce mun kashe farar hula, a ce International Criminal Court suna bayan ka, ka je wata ƙasa a kama ka da sauransu. Idan ba mu zauna dukkanmu mun haɗa kai mun lura da cewa 'yan ta'addan nan danja ne ga kowa da kowa, kuma duk abin da za a yi a maganin su a yi ba, wallahi abin nan ba zai ƙare ba.
To ga duk wanda ya saurari waɗannan jawabai da muka ambata a baya da abubuwan da ke wakana a yanzu, za ta bayyana a gare shi cewa manyan ƙasar nan, kama da kan mai girma shugaban ƙasa, gwamnoni, shugaban sojojin Najeriya, da yawa daga cikinsu wannan abin yana damunsu, kuma suna tunanin ya za a ga bayan abin. Sai dai kuma akwai wani abu da ake jin tsoro, shine abin da mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ambata. Ana jin tsoro na a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda a kashe su, kada Amnesty ta saka. Wannan shine kawai wani abu. Amnesty ta ce an kashe fararen hula. Kun ji dai abin da ya faɗa cewa kowa yana jin tsoron kar ya je wata ƙasa. Wace ƙasa ce wannan? Wannan ba a buƙatar sai ya ambata. Kar mutum ya je wata ƙasa a kama shi a ce ya kashe fararen hula. Wannan amsar ba ma sai an faɗa ba, kowa ya gane ina abin ya dosa. Irin bashin da ake laftawa Najeriya wata manufa ce ta a juya ta yadda aka ga dama. Kamar yadda Mejo Hamza Al-Mustapha ya faɗa, wasu ƙasashe manya-manya da ake jin tsoro suna wa Najeriya hasada. Dr. Bashir Ali Umar shi ma ya taɓa faɗa. Ala ayyi halin, abu ne da ba ma sai an dinga maka jawabi ba, idan ka haɗa bayanai za ka iya fita da sakamako a cikin abin. Babu abin da za mu faɗa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo Najeriya ɗauki. Najeriya babu abin da take buƙata irin addu'a. Babu abin da take buƙata irin addu'a. Mu kuma talakawan Najeriya mu koma ga Allah kawai, shine mafita. Duk wani surutu da muke, ba mu da wani gata, ba mu da wani wanda zai cece mu in ba Allah ba. Kuma mun raina Allah, mun yi watsi da shari'arsa a baya, muna ɗaukar addini a matsayin ci baya. To don haka mafitar mu tana wajen Allah, mun so ko mun ki. Allah Ubangiji ya kyauta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.